Yadda za ka mai da makunnin fankanka daga wannan ka mai da shi zuwa wannan. Ku biyo mu mu nuna muku yadda za ku mai da makunnin fankanku daga manual na jujjuyawa ɗin nan kenan ya koma zuwa smart, wanda yake kawai ɗan shafa shi kawai za ka yi. Sannan kuma bacin shafa shi za ka iya ba shi umarni lokacin da kake so ya aiki ya aiki, lokacin da baka so ya aiki ya dakata. Sannan ka mai da shi ya rinka aiki, kasance yanayinka a wuri ya fi yin aiki in baka wuri. Kaga bacin saving ɗin wutan lantarki da zai muku, sannan ga taƙaita wahala. Sannan kuma bai da saurin lalacewa kamar wancan wanda yake shi mechanical ne. A koda yaushe za ka ji wani jujjuya shi da ake nan kullum yana gurjewa yana gogewa har ya kasance kan cewa ya zo ya lalace. Dan kafin ka canza wannan smart switch ɗin guda ɗaya, ka canza wancan na shi wanda aka saba sani ɗin can, ka canza kusan guda 10 kafin ka canza wannan guda ɗaya. Ka ga nan ma ka yi saving cost. Ku biyo mu nuna muku yadda za ku maƙala shi da yadda yake aiki. Ku biyo mu nuna muku dalla-dalla. Kamar yadda muka ce za mu canza shi wannan tsohon analog zuwa shi smart switch ɗin kenan. Za mu kwance shi, muka kwance shi sai mu kwance wayoyin sai. Amma shi wannan za ku ga yana zuwa ne da wayoyi guda biyu kawai. So aka canza a matsayin switch ne kawai, ba wai yana aiki da wuta ba ne shi. Irin ba wanda ke power ɗin shi ya aiki. So aka shi sa yake zuwa da guda biyu. Za muka buɗe smart switch na wuta da yake gefen shi. Daga ciki ne za mu zo mu ɗauki neutral, so da kun ga babu neutral a wurin. Live ne kuma sai wanda za ta fita da wuta ta wurin. Saka muka samu ƙaramin waya muka saka ta. Saka sai mu jona shi a jikin neutral ɗin wancan mu haɗa su don so nan ma ya samu neutral wanda ke shi ne zai sa shi smart fan switch ɗin ya yi aiki yadda ya kamata. Saka daga cikin shi ne za mu jona, so da an haɗa neutral a wurin. Sannan sai mu zo mu mai da shi inda yake da. Yawwa, to shi ya zauna, mu mai da cover ɗin shi mu tabbatar ya zauna da kyau. Sannan mu gwada shi mu tabbatar yana kunnuwa, yana kasuwa yadda yake don ba wani matsala. Yawwa, mun tabbatar komai na lafiya lau. Sannan wannan shi za mu using battery box ne saboda yana waje ne. Shi surface ne a waje za a jona shi. Shi sa za mu sa shi a inda wancan ɗin yake. Can bara mu sa can screw ba ne, sai yana iya zuwa ya samu waya a can cikin saka. Nan neutral ɗin nan shine za mu saka shi a jikin inda aka rubuta neutral a jikin wannan ɗin. Ku tabbatar kun sa komai da komai da yake. Ina gyaggyara bakin su. Kamar da gaya muku, ko da yaushe za ku yi aiki da wuta ku rinka kashe wuta daga can mita. Saboda wuta tana da haɗari. Kada ka zo ka yi amfani da wuta, kana yin amfani da ita ba tare da ka kashe ba, komai na iya faruwa. To yanzu mun jona neutral da live. Yanzu ita wannan za mu jona ta ƙarshen, ita ce za ta ɗauka zuwa jikin fanka kenan yanzu. So ita da za mu jona a nan, kun gani a out ne, L1 out. To mun gyara bakin shi kenan, mun saka ta. Sai mu buɗe shi cover ɗin switch ɗin yanzu kenan, so da mu ɗaura screw ɗin. Idan muka buɗe shi za mu zo mu danna shi ya zauna da kyau a ciki.
Sai ka arranging wayoyin da kyau don saboda kada ya je ya zauna kan wayoyi su kasance ba zai rufu da kyau ba. To yanzu mun sa shi, za mu ɗauko screw. To mafi yawancin screw da ya zo da shi suna yi wa namu wurin girma. So da ka kasance ko yaushe za ku saka, ku tabbatar kun nemo screw ɗinku. To sai mu zo mu mai da cover ɗin. Ka tabbatar ya yi snapping, ya zama mun taɓa nuna muku yadda ake mai da shi da kyau. Sannan in kai ba Bakano ba ne, sai ka ɗaye leda ɗin. In kai Bakano ne kuma, sai ka bar leda ɗin saboda kada ya tsufa. To sai ku ɗauko handset, yanzu za mu zo mu yi programming kenan yanzu. Kun gani? To mun shiga shi wannan application ɗin, sunan shi Smart Life, ba kamar wancan eWeLink ba. To za mu je mu adding device. Za ga shi ana kiran shi dimmer switch, kuma dimmer switch ɗin shine fan switch ɗin, saboda zai rage ƙarfin wutan da yake kawo can. To kun ga sai mu zo mu nemi Wi-Fi da yake kan smart home ɗin mu gabaki ɗaya. Kun ga daga shi nan daga ƙasa mun zaɓe shi, MTN ne. Sai mu zo mu saka username da password. Da nan shi kenan, sai mu jira ya connecting. To yanzu ga shi nan yana kan connecting. Yawwa, ya gama connecting. Kun ga ya fito a nuna mana dimmer switch 2. Nan shi kenan. To kun ga ga yanayin yadda yake. So bar mu yi editing sunan. Za ka iya canza mishi sunan da kake so. Yanzu sai mu danna wancan wurin. Gashi nan, sai mu cire daga dimmer switch 2. Sai mu zo mu bashi ceiling fan. Mun bashi, sai mu saka kuma sunan inda muke so mu za sa shi a room 2 ne, room 2 ceiling fan. Kun ga an sa shi a room 2 ceiling fan. So aka ɗauko ina kana iya ka gane kan cewa eh, wannan room 2 ceiling fan ne. Shikenan, sai mu zo mu zaɓi ɗaki a nan. So kowane ɗaki yana da iyakan device da suke wurin. Daga nan za ka zaɓi su abin nan ɗin kit ne, amma ba kit ba ne, kamar a abin nan ne, second room ne, second bedroom ne, shine room 2 ɗin shi ma. Shikenan, ka gama kenan. To shikenan, sai ka fita, sai ka tabbatar. To in akwai setting da ke so ka ƙara ne daga baya, kana iya ƙara. Misali kana so wannan in already an riga linking ɗin shi da Google Home. Amma in misali a ce kana so ka ƙara shi lokaci kaza ya kunna, lokaci kaza ya kashe, ko ka haɗa shi da climate control ɗinka, kana iya haɗa shi. In zafi ya kai centigrade kaza, fanka ya kunna, in ya zo ya sauko ana sanyi, fanka ya mutu. Kaga duk za ka zo ka yi wa'innan da sauransu. Ka gani? To daga nan za ka iya ƙarawa, za ka iya ka rage shi. To kun ga yadda ake ƙara fankan kenan, yadda ake ragewa kenan. Nan range ne, amma yawanci ba ruwanka da wannan range ɗin. Kawai shi wancan da aka rubuta brightness ɗin nan ne za ka ƙara. In ka ƙara shi zai ƙara gudun fanka, in ka rage shi zai rage gudun fanka. Kuma daga nan cikin switch ma direct kana iya ka rinka ƙarawa kana ragewa. In ka danna nan gefen hagu, ka rage gudun ta kenan. Kamar yanzu nake danna ina ƙara kenan, nan kuma ragewa kenan. Sannan sai kashe fankan shine nan tsakiya. In ka danna tsakiya, ka kashe fankan kenan. Kashewa da kunnawa duk suna tsakiya ne gabaki ɗaya. To kaga ka kammala kenan. Da fatan kun ga yadda muka yi connecting ɗinsu dalla-dalla. Kun gani? Abu mafi sauƙi, daga handset ɗinka kawai za ka rinka ƙara fanka, za ka rinka rage ta, sannan za ka rinka ta lokaci kaza ta kunna, lokaci kaza ta kashe. Lokuta kamar misali da daddare ƙarfe 10 ta kunna, ƙarfe 3n dare ta kashe, ko kuma kana iya haɗa ta da climate control ɗin gidanka, shi ma za muku bayani akan shi nan gaba, wanda yake in ɗaki da kake kwance ɗin kana fara jin zafi, fanka zai kama da kanshi. Lokacin za ka zo ka fara jin sanyi, fanka zai mutu. Ka gani ya taƙaita maka wahala da tashi kana kunna fanka kana kashewa. In kuna tare da mu, duk za mu nuna muku dalla-dalla yadda duka abun suke aiki.
Ku kasance tare da mu. In yau ne ka fara kasancewa tare da mu, muna roƙon dan Allah ka danna mana subscribing, shine ladan biyan mu da za ka yi mana don mu ji daɗin kawo muku wannan shirye-shirye. Kuma ka share ɗin shi da 'yan uwa da abokan arziki, don share ɗin shine zai sa mu ji ƙarfin nuna muku shirye-shiryen nan. Sannan kuma muna so ka danna mana like in ka ji daɗin shirin kenan. Za ka ga like nan ƙasa, ɗan wani hannu da ya ɗan yi haka ɗin nan ya kalli sama daga can gefen. Sannan kuma ka yi comment, muna jiran comment ɗinka. In akwai abin da kake zuwa ka tambaya ko kuma akwai abin da baka gane ba, so haka sai ka mana comment ta ƙasa, insha Allah za mu gane insha Allah. Kuma game da masu kallo ta WhatsApp direct, in son samu ne akwai link da aka yi shi da blue a ƙasa, shi za ku danna zai shiga da ku YouTube, yadda za ku yi liking da sharing da subscribing ɗin. Dan har kuna kallon shi a WhatsApp ne kawai, ba za ku yi irin wannan, ba za ku iya samu ku yi liking, ku yi subscribing, ku yi sharing ba. Kuma ku danna wani link ɗin da aka rubuta da blue ɗin nan, banda shi wancan hoton, ba hoton za ku danna ba, ku danna link ɗin ta ƙasa ne. In Allah ya yarda zai kai ku inda za ku yi liking ɗin da subscribing da sharing ɗin. Ga wanda bai taɓa subscribe ba shine zai subscribe, amma ka taɓa subscribing, abin da muke buƙata kawai sharing za ka yi, comment ɗinku da muke jira, haka da bai gane ba. Kuma sannan ga matasa masu son su koyi irin wannan sana'a ɗin, kasance tare da mu, in Allah za mu ga muku dalla dalla yadda za ku yi insha Allah. Mun gode, ku kasance tare da mu sai wani lokaci.